Allah abin godiya ya nuna mana wannan rana na aurenku, ga ku a matsayin ma'aurata. Tun daga lokacin da aka sa ranar aure kamar ba zai zo ba, ana gobe jibi, gashi nan har an yi hidiman biki an gama. To sai mu gode wa Allah. Kuma ina daɗa jan hankali, dole sai kun yi haƙuri, haƙuri, haƙuri nan da ake ta ce muku ba za ku fahimta ba sai yanzu da kuka yi auren. Kun ga dai mu ga mu nan shekara da shekaru, ga mu nan lafiya lafiya, babu wani tashin hankali sai godiyar Ubangiji. To ku yanzu kuka shigo system ɗin, saboda haka sai a riƙe amanan juna, a mai da hankali da kyau. Allah ya albarkaci rayuwar aurenku.
To, Amir, wai yau kai ne ango. Abin har mamaki yake bani, kaga Alhaji. Yau ga Amir ya zama ango. To, Surayya, ni dai ba abin da zan ce, ina miki fatan alkhairi da kika shigo wannan gida namu mai albarka. Ki saki jikinki. Nan gidanki ne, kuma mu tamkar 'yan uwanki ne. Ki kwantar da hankalinki, kin gan mu nan dukkanmu muna cikin farin ciki da walwala a kowane lokaci. Ina so ki zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wurin taimaka ma mazajenmu.
Insha Allahu zan kasance mai biyayya a gare ku.
To na gode, ba komai 'yar uwata.
Ah, ɗan uwa, Anti Maryam, musamman ma da ke, ya kamata na fara gode miki irin ɗawainiyar da kuka yi da ni tun kafin in san wane ne da farko, kafin tashi na karatu wani abu. Kun zama mun tamkar iyaye. A duniya yanzu ba da waɗanda suka fi ku. Babu abin da zan ce da ke sai dan ce Allah ya saka alkhairi, Allah kuma ya biya ku.
Babu komai. Ah, to me ya rage? An riga an gama hidiman biki. To sai a zo kuma a fuskanci reality. Sai ka shirya ka soma tafiye-tafiyen nan.
Haba Alhaji, tafiye-tafiye kuma? Daga yin biki? Ina laifin mu ba su su yi wata 3 su ci amarcinsu. Gaskiya Alhaji ka musu gaggawa. Gaskiya, haba, haba.
To me ya rage ne?
A'a gaskiya ni dai a ba su wata 3 su sha amarcinsu.
Allah gani san wurin nan fa.
Haba.
Allah. Kin san ban san baki ke kaɗan.
Sannan ka yi kyau.
Aikin da ya kamata ki shi na yanzu. To yanzu abin da ya rage ki sa ne.
To shi.
Ai ba ni zan fara ci ba kamar yadda na faɗa miki. Ke zan fara ba. Ya haƙuri. Don Allah.
Za ka sa ni kuka fa in ka ce na ci.
Idan kuma baki ci ba ni zan yi ci. Ya haƙuri.
To ya na iya.
Alkhairi.
Amir,
Na'am yaya.
ko kaɗan ban ji daɗin abin da ka aikata ba ko kaɗan.
To ni kuma yaya?
Wane dalili ne zai sa ka zo ka ɗauki abinci a gurin da muka saba zama mu ci abinci gaba ɗayanmu?
Ɗauka ka kai ɗaki ku zauna kai da matanka ku ci ku biyu. Yaushe hankalinka ya juya haka? Ka san muhimmancin cin abinci a tare a cikin jama'a kuwa? Yana da lada mai yawa, wani yakan ci albarkacin wani a gurin cin abincin. Wannan a addini yana da kyau, a al'ada ta Malam Bahaushe yana da kyau, haka muka taso muka gani ana yi tun kaka da kakanni. Mu mun yi ƙoƙarin mu ɗaura haka. Wani dalili ne zai sa kai ka kauce akan wannan turban da kake, ka je ka ɗauko wani ɗabi'a ta banza da wofi haka? Menene dalili? Me yasa ka aikata haka?
Wallahi yaya ba haka ba ne. Na yi iya ƙoƙarina wurin ganin na juya ta don ta sauko mu zo mu ci abinci a tare. Amma tun nan da ni tana jin kunya. So hakan ne ya sa na ga ya kamata a yi mata uzuri na sauko don na ɗauka na kai mata ta samu ta ci, don na san ko ta sauko kunyan ku ba zai bari ta ci abinci ba. Shi yasa.
To,
Amma dai in hakan shi ne ɓata maka rai yaya, don Allah ka yi haƙuri, kuma in Allah ya yarda za a gyara ba za a sake ba. A yi haƙuri.
to ka yi aure ka canza kenan. Ka yi aure, mace za ta saka ka canza abin da kake yi, abin da ka saba yi. Kada ka yarda da wannan abu. Kai namiji ne, ita mace ce. Kai za ka koya mata tun tana jin kunya har za ta daina. Wannan ba daidai ba ne, kuskure ne babba wallahi.
Za a kiyaye insha Allah.
A kiyaye.
Sannu da zuwa.
Sannu. Ba kowa ne gida?
Eh, tana sama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. A'a. Ya na ga ka dawo yau da wuri, lafiya kuwa?
Wallahi lafiya ƙalau wallahi. Kawai dai kawai kewar gidan nake ne.
Kaman ka san mu ma muna cike da kewanka a gidan nan dukan.
Wai wani irin turare ne kuka sa a gidan nan ne? Tun da na shigo nake ta jin wani irin ƙamshi a gidan nan.
Ai in gaya maka, yau amarya ce ta tashi take ta gyare-gyaren gidan nan. Ka ga wasu manyan turaruka da ta sa, abinka da ɗan boko. Ko ina gidan nan ta bi ta goge shi ta gyara.
Ah, ni na ji turare ko na ga turare. Eh, ina Amir?
Amir yana can yana ta bacci tun safe, ta ce bai tashi ba.
To, lalle ana shan angwanci.
Ka sa musu ido da muka sha namu ya hana mu. Ka ba su su yi lokacin su.
To ai ban hana su ba. Kuma ban hana su ba.
To ya aka yi?
Yanda aka yi kenan.
Bara in je kicin in duba ko ta gama abinci.
To, duba.
Don yau girkin ta za mu ci a gidan nan.
Duba, duba.
Sai na dawo.
A'a, ya aka yi ka sa ja kuma na sa ja?
Kawai na ji a raina ne, ja za ki sa.
Kawai na ji a jikina ne za ki sa. Ka ji ka.
Yanzu dai ba wannan ba. Yanzu dai kar ki manta ina bin ki bashin labari kuma mai daɗi. Na baki shekaran jiya, na baki jiya. Yau na ki ne ton ɗin za ki bani.
To labarin me zan baka?
Mai daɗi.
Ni wanda kamar fa jiya ba da.
To. Eh, sannu da shigowa.
Sannun ku da hutawa.
Yawa, sannun ku.
Mun yi magana da Alhaji Usman, ya tabbatar min da cewa tafiyanka zai kasance gobe ne.
Har visa ya ready ne?
A biza ya riga ya zama ready ai. Kawai in na dawo ne za mu je mu karɓa.
To babu damuwa.
Ya ga kin yi jigun-jigun.
To me zan ce? Tausayi ne kawai yake damuna wallahi.
Anty Maryam, tausayin me kuma? Sai ka ce wanda idan ya tafi ba zai dawo ba. Abin da duk shekara zan rinƙa yi ina shigowa.
Yawwa kenan.
To amma kai daɗi.
Na'am dota.
Kai ba da kai take yi ba, da mijinta take yi.
Oh.
A dawo lafiya.
Allah ya tsare.
Amma Daddy, ka san menene? In ka tafi yaushe za ka
Tafi, amma ai da ke muka yi shawarar tafiyar nan ko?
To gaya min malam, in ka tafi kwana nawa za ka yi?
Kwana kaɗan zan yi in rinƙa dawowa saboda ke.
Ka ga faɗa min gaskiya, ba na son jin wani.
To ko za mu tafi tare?
Mhm, in so samu ne mana.
To ki bari in na je can na ga yadda wurin yake sannan mu zo mu tafi gaba.
Kai, wannan renin hankalin yau ne ake yi wa a cikin gidana? Dadi, Dadi ba ta kira shi ba. Lalle wannan yaran. Amma ba damuwa. In sun san wata ba su san wata ba ai. Mu zuba mu gani. Shege ka fasa.
Amma Amir, me yasa matarka take kiranka da Daddy?
Babu komai yaya, wannan tun muna makaranta ne da wannan sunan take kirana. Da matsala ne?
Babu wani abu. Kawai dai na tambaya ne.
Okay. Babu komai, haka kawai ne take kira da suna.
Hello, Haji Usman. To, ba damuwa, ba damuwa, ai haka. Eh, ai haka.
Hello baby na. Lafiya ƙalau. Haba kewa tun yanzu yanzu? Abin da zan dawo yanzun nan? Ni ma na ji kewanki sosai. To shikenan, kar ki damu. A'a, ba zan manta ba, in Allah ya yarda zan dawo miki da duk abin da kika tura ni kika ce in samo miki, zan zo da shi. I love you. Yaya? Lafiya?
Lafiya ƙalau, lafiya.
Duniya gaba komai ce ba. Haka nan lahira gaba komai ne ba. In ka iya hakan ka huta. In ka iya lahira ka ta tsira. Abin da na huɗu ba na maimaici. Amma duniya ka ta ɓaci. Barka da shigowa. Barka da kuɗi, barka da kuɗi. Amiru. Ya an kai? Da ka ja.
To, ya kamata ka kama hanya.
Okay.
Allah ya sauke ka lafiya.
Amin summa amin.
Ni dai kar ka manta min da alƙawari na da kai min, da fatan za ka cika.
Sosai. Ai riƙe alƙawarinki ya zama dole. Kuma duk abin da kike buƙata zan dawo miki da shi. Ki kula da kanki sosai.
Ni dai ban abin da zan ce sai dai in ce Allah ya kiyaye, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba da abin da aka je nema.
Ɗan uwa, Anty Maryam, don Allah ga amanan baby na nan.
Na'am.
Fatan za a kula min da ita sosai yanda ya kamata.
Insha Allahu zan yi bakin ƙoƙari na wurin kulawa da ita. Fata na dai Allah ya ba da sa'a, ka kuma mai da hankali.
Idan aka min haka zan ji daɗi sosai.
Shin Amiru tahiya za ka yi? La ilaha illallah. Ba aka haɗa min. An saka haɗa min. Allah sarki Amiru, to Allah ya sauke ka lahiya.
Amin summa amin.
Ah, ba ka haɗa min kuɗin gudunmawa in baka ga.
Kada ku kuskura ku yi missing wannan target ɗin. Yana sauka ku tabbatar kun ɗauke shi. Kawai ku yi sama da shi. Wuf! Ka ji dai me na gaya maka ai ko? Ba na so kuma in ji wani zance daban. Tabbatar kun yi sama da shi. To an gama. Yawwa.
Na gode. Amin, Allah ya kiyaye hanya. Amin summa amin. A dawo lafiya. Okay, sir.
Amir, ya haƙuri mun barka da Allah ka shiga jirgin mu.
Kai, su kama kanka, kana wata-wata a cikin wannan mota, wallahi sai na narka maka dalma a kai.